Masu kallo da saurare na wannan tasha ta Hula da Kallabi, barkanmu da sake saduwa a wani sabon bidiyon. Muna fata kuna cikin ƙoshin lafiya. Muna godiya da yadda ake kasancewa da shirye-shiryen wannan tasha. Allah ya saka da alkhairi ya bar zumunci. Insha Allahu yau muna ɗauke muku da wani bidiyo mai taken ɗabi'un maza waɗanda mata ba sa so, ba sa ƙauna. Ku biyo mu do har ƙarshen wannan bidiyo domin jin yadda za ta kasance. Madalla, barkanmu da dawowa, muna kuma godiya. Idan wannan karan ne ka fara ko kika fara saurare ko kallon wannan tasha, muna roƙon arziki da kuma yi maka marhaban ko yi miki marhaban, da kuma fatan za ku danna mana jan rubutun nan da aka rubuta subscribe, ku kuma danna ƙararrawa domin gaba in mun sa wani sabon bidiyon mai amfani ku kalla, kuma kuna iya yaɗa shi zuwa ga 'yan uwa a sauran kafofin sada zumunta na social media. Kuna iya danna like idan ya burge ku. Mun gode. Kamar yadda muka yi muku bayani cewa yau bidiyon namu take ne da shi mai sunan ɗabi'un maza wanda mata ba sa so ko kaɗan. Insha Allah za ku ji su ɗaya bayan ɗaya. Hali irin na rashin riƙe sirri, wannan ɗabi'a ba ta da kyau. ‘Ya'ya mata ba sa so, kai duk wata halitta ma ba ta buƙatar irin wannan hali. Sirri wani abu ne muhimmi ga ɗan adam. Idan ya zamanto namiji baka da sirri, to haƙiƙa ba wata ‘ya mace da za ta so tarayya gare ka. Ya kamata maza mu riƙe sirri na mata, mu kuma riƙe sirrin kowa ma. Abu na biyu shine neman mata. Haƙiƙa neman mata ba shi da amfani. Mata ba sa buƙata ba kuma sa son tarayya da namiji mai yawan neman mata. Allah ya sa a daina maza. Sai abu na uku, shaye-shaye. Haƙiƙa shaye-shaye na ɓata rayuwa, ba kuma wata ‘ya mace da take buƙatar ta kasance da namijin da yake shaye-shaye, domin duk mai shaye-shaye haƙiƙa zai dinga tafka ayyuka waɗanda zai dawo yana da na sani yayin da ya fita daga cikin mayan. Maza a daina shaye-shaye. Sai abu na huɗu shine faɗa. Haƙiƙa faɗa ba shi da amfani, tashin hankali ba shi da wata rana. Namiji mai tashin hankali mai faɗace-faɗace gudunsa ake yi, mata ba sa son faɗa. A koda yaushe sun fi son zaman lafiya. Saboda haka maza mu daina yin faɗa, mu daina yin rigima. Sai abu na biyar, wato ƙarya. Haƙiƙa ƙarya wata ɗabi'a ce mai zubar da ƙima da kuma zubar da mutunci. Duk namijin da yake ƙarya, yake wa mata ƙarya, to haƙiƙa za ka ga suna gudunsa, suna ƙyamata shi. Ya kamata mu zama masu faɗar gaskiya maza. Allah ya sa mu gane. Sai abu na shida shine yaudara. Yaudara haƙiƙa ba ta da daɗi, ba kuma wanda yake so a yi maza yaudara. Maza ba ma son yaudara, haka su ma matan ba sa so. Don haka namiji mai yaudara mata sun tsane shi, ba sa son sa, ba kuma son sa ne ba sa ba, halinsa ne na yaudara ba a so. Maza masu yaudara sai a daina. Allah ya sa mu gane. Sai abu na bakwai, wato rashin adalci ga mai aure, musamman maza wanda suke da aure mace fiye da ɗaya. Idan ba za ka yi adalci a tsakaninsu ba, to haƙiƙa za ka ga suna ƙinka, kuma ba ƙinka suke ba, halin ake ƙi. Maza sai mu kasance masu adalci. Sai abu na takwas, lalaci. Haƙiƙa ba macen da take so ta kasance da namiji wanda yake da lalaci, baya iya kataɓus, baya iya neman na kansa, komai sai dai yana yi laɓo-laɓo kamar mace. Haƙiƙa in aka ce namiji yana da lalaci, to shi da macen sai a kasa bambancewa, sai a wayi gari macen ma ta fi shi ƙoƙari. Maza mu daina lalaci, ba siffa ce irin ta maza ba. Sai abu na tara, ƙazanta. Haƙiƙa ƙazanta addini ma yayi hani gare ta. Maza mu kasance masu tsafta. Idan muka kasance masu tsafta, za mu kare lafiyarmu, za kuma mu jawo kanmu farin jini da son ai tarayya da mu. Musamman mata 'yan tsafta ne, suna son namiji mai tsafta. Ƙazami kuwa sukan raba hanya da shi. Sai abu na 11, rashin ibada. Maza wanda ba su ibada, mata ba sa son su. Maza ya kamata mu kasance masu riƙo da ibada. Sai abu na 12, mugunta. Namiji mai mugunta ko mugu, mata suna tsoronsa, ba sa so su kasance da shi. Don haka maza mu daina mugunta, mu kuma daina nuna ta har mata su gane. Sai abu na 13, wato girman kai. Haƙiƙa girman kai an ce rawanin tsiya. Ya kamata maza masu girman kai su aje ko su daina. Mata ba sa son girman kai. Ya kamata mai ƙasƙan da kai, duk wanda bai da girman kai a rayuwa, za ka ga al'umma na son shi, ba wai mata kaɗai ba.
Mu daina girman kai. Sai abu na 14, wulaƙanci. Haƙiƙa wulaƙanci ba shi da daɗi, ba shi da kuma da rana. Mata ba sa son wulaƙanci, suna buƙatar girmamawa da darajawa. Duk namiji mai wulaƙanci, mace za ka ga ba ta son shi, ba ta son tarayya da shi. Maza masu wulaƙanci sai mu daina. Sai abu na 15, rowa. Rowa ba hali ne mai kyau ba. Ya kamata mu daina. Allah ya sa mu gane. A wannan bidiyo a nan muka kawo ƙarshe. Muna godiya ga masu kallo da sauraron wannan tasha ta Hula da Kallabi Abokan Burmi. Muna roƙonku idan ba ku danna mana kalmar nan ta subscribe ba, ku danna da ƙararrawar sanarwa domin nan gaba idan mun sa wani sabon bidiyon ku gani. Kuma muna godiya kuma muna maku maraba a duk lokacin da kuke da wani ra'ayi ko kuma maudu'i da kuke so mu tattauna a kai. Kuna iya zuwa can wajen yin comment ku rubuta mana ra'ayoyinku da kuma irin maudu'in da kuke so mu tattauna a kai. Muna muku godiya, Allah ya bar zumunci. Sai mun haɗu a wani sabon bidiyo mai amfani. Ku huta lafiya.